Da wata a ƙasa, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hafiz na isa gidan Ishaq, mai gadi ya buɗe masa gida, ya shiga da motarsa cikin gidan, ya samu yayi fakin ya fito daga motar. Mai gadi ya iske inda yake cike da ladabi, ya ɗan risina yana gaishe shi. Hafiz ya amsa yana ƙoƙarin shiga cikin gidan. Mai gadin ya ce, "Yallaɓai ɗin ko baya nan? Dan na ɗauka shine ma lokacin da ka shigo." Ya ce, "Ina sani ai." Da sauri mai gadin ya ce, "Afuwa mai gida." Hafiz ya ja tsaki ya gaba, ya tsani sa ido irin na mutane wallahi. Hafiz na shigewa mai gadin ya yi tsoro yana mamakin wannan al'amari. Shi dai tunda abin nan ke faruwa bai taɓa ganin Hafiz ɗin ya zo gidan da daddare ba. Ya fi ganin ɗayan Huzaifa shine yake zuwa akai-akai gidan. To kwana 2 ne bai ga ya zo ba. Abin da ke bashi mamaki, me yasa idan za su zo sai mai gidan baya nan? Kuma idan sun shiga ciki su daɗe sosai, don wata rana ma har sai ya yi bacci ya farka tukunna zai ji fitowar su. Zama yi kan kujerarsa yana tunanin al'amarin. Babu shakka abin da ke kawo su gidan ba abu ne mai kyau ba, kuma a yanda ya fahimta shine da sanin mai gidan ko mai ke faruwa. Fadila na can cikin bedroom ta kwanta bacci yana fusgar ta, don ta yi kiran wayar Ishaq din har ta gaji bai ɗauka ba. Sai kawai ta hakura ta ƙyale shi ta kwanta, ta san dama ya saba shigowa gida cikin talasai nan dare. Masifaffen kamshin turaren da take so ne ya bakonci hancinta. Ta yi saurin miƙewa zaune tana kallon bakin ƙofar shigowa. Hafiz ta gani a tsaye ƙofa da irin shigar da take masifar so. Hannunsa guda cikin aljihun wandon da ke jikinsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe cikin yar iskar fingilalliyar rigar baccinta, tana wata irin tafiya da karkaɗa jiki ta nufa inda yake tsaye. Cike da barikanci ya buɗe mata hannuwansa yana sakar mata shu'umin murmushi. A guje ta je ta rungume shi tana shafa wuyansa da tarin sumar kansa. Dan ciro ta yi daga jikinsa yana kanne mata ido ɗaya ya ce, "Babe, yau kin yi mamakin gani na a gidanki?" Fadila ta yi wani murmushi tana shafa sajen fuskarsa. Ta ce, "Wallahi na yi mamaki guy, sai da na cire rai daga kanka sannan ka zo inda nake. Ai kam zan jiyar da kai daɗin da baka taɓa jin irinsa ba." Cike da zumuɗi ya ce, "Da gaske yake baby?" Ta wani janishi tana shafa faffaɗan kirjinsa ta ce, "Da gaske nake wallahi, kai dai kai ka saki jikinka." Ya ce, "Idan mijinki ya dawo fa?" Taɓa bakinta ta yi ta ce, "Ba zai shigo yanzu ba. Sai wajajen 3 ko da asuba yana gidan Huzaifa." Hafiz ya sauke ajiyar zuciya ya ja hannunta suka nufi bed. Dora ta yi a cinyar sai yana tsarawa nonon ta ido ya ce, "Ni fa ba zuwa ne in yi sex da ke ba. Kai ina so ki min wasa na samu satisfaction, kin gane?" Fadila ta dan ɓata fuska tana tura masa breast ɗinta daidai bakinsa ta ce, "Gaskiya ni na kuɗaici da kai, kuma ni bana gane romantic, dole sai an shige ni nake samun gamsuwa." Ya ce, "Ban shirya wannan ba yanzu. Idan kin sake jikinki zaki samu gamsuwar da baki taɓa samu ba da ni. Zan miki abin da mijinki bai taɓa yi miki irin shi ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga sabular rigar jikinta, ya tsira mata idonsa har ta yi zur. Gaskiya breast ɗinta ya bashi sha'awa sosai, duk da ba su cika girma da yawa ba, amma tsarin su da cikarsu ya burge shi. Ga nipples ɗin masu kauri da girma. Harshe ya sa ya ɗallashi saman nipples ɗin ta wani gantsare tana tura masa breast ɗin a bakinsa. Kansa ta damƙa tana shan yaji. "Ah," ta faɗa lokacin da ta ji ya soma tsotsar nonon nata yana murza ɗayan. Ta dinga shashafa kansa da sassan wuyansa a gegece. Ta tunkuɗe shi ya kwanta flat kan bed ɗin. Sauka ta yi ta zo cire masa kayan jikinsa. Cike da zaƙuwa ta kama joystick ɗin shi da ta wani irin miƙewa ta cika ta yi fam har ta soma kawo ruwa. A bakinta ta sa ta soma sakin ɗinta. Ya miƙe zaune da sauri ya kamo kanta yana tura mata a bakinta. Hafiz kuwa duk wata fitinar da ke kan Fadila sai da ya yi maganin ta tsaf, ya gamsar da ita ba tare da ya ratsa jikinta ba. Fadila ta dinga kallonsa tana mamakin baiwar da Allah ya yi masa. Ko kusa ko alama ba za ka haɗa shi da mijinta Ishaq da Huzaifa ba, domin su da suke amfani da ita kullum ba ta taɓa samun satisfaction irin na yau ba. Da ɗan yatsa Hafiz ya gamsar da ita gamsuwa irin wacce ba ta taɓa yi ba. Don haka ita ma sai ta shiga yi masa nata salon wanda ya sanya shi kusan mutuwa. Sai kusan 3:30 na dare suka saurara da shaidancin su. Hafiz ya yi niyyar tafiya a wannan daren, ta hana shi ta ce ya bari a yi sallah. Aiko ana shiga masallaci ya fito daga gidan, wanda ya daidai da shigowar Ishaq da mota. Sai ya tsaya har Ishaq din ya yi fakin ya fito. Kwata-kwata babu alaman mamaki a tare da Ishaq. Shi daɗi ma ya ji da ya ga Hafiz ɗin a gidansa. Cakewa suka yi suka yi gaisuwa irin tasu. Ishaq ya ce, "Guy, ashe nan kayo. Ni dama jiya na gane inda ka dosa, ka saba zuwa gurin Safina duk dare, shi yasa jiya na yi maka hakan. Na san ba za ka iya haƙuri ba, tilas ka nema hakan ka mafita." Hafiz yi ɗan murmushi yana kallon shi ya ce, "Iman, ai kai ma ka sani, gashi nan ai ta riƙe wuta sai yanzu ta bar ni na fito.
Isa ya sa dariya ya bashi hannu suka tafa ya ce, "Guy, Fadila na da sirri sosai. Kai dai kawai ka saki jikinka ka ji daɗin duniya." Hafiz ya ce, "Wannan shine magana." Tafawa suka sake yi suna dariya. Hafiz ya ce, "Zan wuce gida yanzu, ka san halin Daddy, faɗa ne zan sha idan na koma." Isa ya ce, "Ho, Daddy ka ce har yanzu yana nan da halinsa." Hafiz na taɓa bakin sai na motar sai yana faɗin, "Daddy ne fa, me zai kasa?" Isa ya ce, "Okay, maybe an jima zan shigo, idan ban shigo ba sai mu haɗu a club da daddare." Ya ce, "Okay, shikenan." Motar sai ya shiga ya kunna. Isa ya ɗaga masa hannu. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fita daga gidan. Mai gadi na ganin Isa ya shiga gidansa sai ya nemi guri ya zauna yana mamaki da al'ajabin al'amarin. Ya ɗauka idan Isa ɗin ya dawo ya ga abokinsa a gidansa zai ɗauki mataki, sai ya ga akasin haka. Sai ma murna yake da farin ciki, tabbas wannan al'amari da ke faruwa akwai abin mamaki a cikinsa. Yana ƙoƙarin shiga da motarsa cikin gidan, Professor ya fito daga masallacin da ke jikin gidan. Na haka sai mai gadi ya bar gate ɗin a buɗe. Professor ya shiga gidan ransa a ɓace, dan da kirma ya amsa gaisuwar da mai gadin ke yi masa. Hafiz ya fito daga cikin motarsa cikin nishaɗi, kawai sai suka yi ido huɗu da mahaifin nasa. Gaban sai yanke ya faɗi, sauran sun koyar da kansa ƙasa ya ce, "Daddy, barka da asuba." Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Hafiz, sai yanzu ka shigo ko?" Sai ya hau inda inda, "Daddy, wallahi." Kafin ya ƙarasa Professor ya ɗaga masa hannu, "Bana buƙatar jin komai daga bakinka." Yana faɗar haka sai ya wuce ciki. Jikinsa babu kuzari ya bi bayansa, bai taɓa tsammanin za su yi aron gama da daddyn nasa ba. Yana tsaye tsakiyar falon, hannunsa goye a bayansa, kana ganin sa kasan yana cikin tsananin ɓacin rai. Hafiz ɗin na shigowa ya rufe shi da ruwan bala'i. Ta kai tsaya bakin ƙofar shigowa yana sun koyar da kansa kamar wani mai gaskiya. "Dube ka Hafiz, dubi suturar da ke jikinka, wando iya cinya da tsiyaciyar rigar da take ƙoƙarin yagewa a jikinka. Ba na jin ma ka yi sallah asubahi yanzu. Shin wai me kake so ka zama ne? Ko ka kafirta ne ba mu sani ba. Duka wannan ɗabi'un da kake yi ba na ɗan musulmi ba ne. Wato saboda na ƙi na yi maka aure shine ka tsirar wa kanka yawon dare ko? Ne kake so ka tozarta a idon duniya? Kana so ka watsa min ƙasa a ido ko Hafiz? Kana so na fita zakka a cikin abokaina, idan an hango ni a dinga nuna ni ga uban gafalalle na? To bari ka ji, wallahi tallahi sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanka matuƙar baka sauya halayyarka ba." Hafiz da tunda Farfeso ya fara bala'in bai ɗago kansa ba, sai bayan da ya gama sannan ya ɗago kansa duk ya muzanta. Kawai sai ya ga gaba ɗaya su momin Farhana da Asiya sun zuba masa ido. Idan ba idan suke masa gizo ba sai ya ga kamar momin sama hawaye take sharewa. Hankali a tashe nufi inda take. Hannu ta ɗaga masa alaman kada ya ƙaraso, ta nemi guri ta zauna tana matsa hawaye. Murya a shaƙe ya ce, "Momi, don girman Allah ki daina mun kuka, kina so na lalace ko?" A tsawace Farfeso ya ce, "Lalacewa wace iri kake magana yanzu? Wallahi ka sake ka sanya mata hawan jini ko ciwon zuciya sai na yi shari'a da kai, dan ni ta fi min kai sau dubu. Ka ji kana sharholiyar ka, ita nan ka bar ta da rashin bacci. Wallahi ka kiyaye haƙƙinta da ke kanka." Hafiz ta ce, "Wai Daddy, me yasa kake kausasa kalamanka a kaina ne? Ni fa idan kana min haka sai naka kamar wani abu ne a ƙasa, kuma ni ba abin da kake zargi na je na yi ba. Daddy, gaba ɗaya baka yarda da gaske." Kafin ya ƙarasa Farfeso ya wanke shi da mari mai zafi. Yana tsuma ya ce, "Don ubanka me kake nufi da wannan maganar?" Momi ta sa kuka ta ce, "Yallaɓai, ka rabu da shi, ni wallahi lamarin yaron nan ya zo ma bani tsoro. Wannan maganar da yake irin ta mashaya ce, maybe ya sha wani abu ne. Ka ƙyale shi kawai, Allah ya shirye shi." Professor ya ja tsaki ya haye sama ya ci gaba da zazzaga masifa haɗe da zagin Hafiz ɗin tare da aibata shi. Hafiz ya ɗago kansa, idonsa ya yi wani irin ja. Farhana sai kuka take sosai, yanayin da Asiya ke masa wani irin kallo ta yi kur da idanuwanta a kansa. Ran sai ya bala'in ɓaci. Cikin tsawa ya ce, "Don ubanki me kike kallo a jikina? Idan baki ɗauke wannan shegun idanuwan naki ba sai na karya ki." Asiya ta yi saurin ɗauke kanta ta je ta zauna kusa da Momi, jikinta duk yayi sanyi. Lallai Hafiz ta kadari ne, iyayensa na masa faɗa yana mayar masa da magana. Gaskiya abin ya bata mamaki. Momi ta ce, "Ka daina wani huci, wallahi ka sake kada ki yarinyar nan to zaka ga bacin raina. Yawon dare kuma ka je ka yi ta yi, kada ka daina." Sosai maganar ta bashi mamaki. Wato yarinyar har ta samu matsayi mai girma a gurin Momi irin haka. Jinjina kansa yayi ya nufi inda take zaune, gwiwa biyu ya durƙusa ya riko hannayenta ya wani koma kalar tausayi ya ce, "Momi, zubar hawayenki babban bala'i ne da masifa a gare ni. Momi, me yayi zafi har da zaki dinga kuka? Me na yi wanda zai ɗaga miki hankali? Kawai saboda ban kwana a gida ba shikenan sai ku tashi hankalinku? Ni fa ba yaro ba ne Momi, ya ci a ce kun bani yanci na dan naje club na yi rayuwa da abokaina ba laifi ba ne Momi. Bana neman mata kuma bana shan abin da zai bugar da ni. Na ji kina maganar ko bana cikin hayyaci na. Wallahi Momi ban sha komai ba, kuma in dai zuwa club ne ke sa ki bacin rai da kuka to na daina.
Amma ki ce wa Daddy ya daina zagi na yana aibata ni. Wallahi wannan masifar tashi ba ta bani tsoro. Da zan koma yanda yake so da tuni na koma. Kuma ina masa ladabi da biyayya daidai gwargwado, me kuma yake so na yi masa? Sai zagi na yake gaban yara har da wata bare. Gaskiya Momi, haƙuri na ya so karewa da abin da Daddy yake min. Asiya sakin bakin da ta yi tana kallon ikon Allah. Tab, da ita ce take wannan rashin kunyar ta san gaji kashe ta ne kawai ba za ta yi ba. Gaskiya tana mungun mamakin rashin tarbiyyarsa da yadda yake magana da iyayensa kamar wasu sa'anninsa. Ganin ya ɗago kansa ne ya sanya ta yi saurin sunkuyar da kanta, gabanta na faɗuwa. Momi ta ce, Hafiz, duk wani abu da dadan kuke maka wallahi kai ne ka jawo. Ka san halinsa mutum ne mai zafi, me yasa ba za ka dinga kiyaye fushinsa ba? Jiya fa cewa kai za ka je ɗauko Ishaq daga airport, shikenan kuma sai muka je ka shiru. Nan falo na ƙwaya zaman jiran ka, ko kaɗan ban rintsa ba. Fargaba da damuwa duk sun dame ni Hafiz, jikina na bani kana aikata mummunar ɗabi'ar nan. Tun daga sanda ka kwanta ciwo dadan ku ya tabbatar min da abin da ke damun ka. Kuma tun daga wannan lokacin na ga ka daina maganar auren da kake yi. Jikina na bani cewar kana samun satisfaction ta wani ban. Kafin ta karasa maganar ya katse ta ta hanyar buga wasu Farhana tsawa. Jikinsa na kirma ya ce, ki Farhana, jagunan in iskar mai shegen kallon siya ku bar nan ko yanzu na ci ubanki. Farhana ta miƙe da sauri don gaskiya tana jin tsoron ɓacin ran Hafiz ɗin. Shi ma haka yake masifaffe. Dan ta wani gefen ya ɗauko halin dadinsa, amma dai Farfeso ya fi shi masifa. Yana wani irin gumi ya ce, Momi, kina irin wannan maganar gaban yara, me yake so su ɗauke ni? Billahi azum Momi, ni ba fasiki ba ne. Momi, miyar riba ta idan na aikata fasikanci? Na san fa sai an yi da matata ko ƴata kamar yadda Annabi ya faɗa. Momi, ki daina min wannan zargin dan Allah. Tunda Daddy ya hana ni aure yanzu ga baki ɗaya ma na ji auren ya fice min aure. Zan iya kare rayuwata a haka ba tare da mace ba. Ganin yadda yake rantsuwa da ƙaryar da kai yasa jikinta yayi sanyi. Dama ta faɗa masa haka ne domin ta gano shin gaskiya ne abin da take zarginsa da shi ko kuwa. Dan Hausawa na cewa mara gaskiya ko rogo me yake. Sai gashi duk ya nuna alamun gaskiya a maganarsa, sai rantsuwa yake mata. Ta ce, mai son, na ji daɗi sosai da baka faɗa wannan harkar ba. Kuma na ji kana cewa kai ba za ka yi aure ba, baka isa ba. Aure kamar ka yi ka gama, mu jira lokaci dai. Kamar yadda dadan ku ya ce sai ka cika shekara 30 za ka yi aure, ai kamar yau ne tunda saura shekara 2, don haka sai ka fara neman matar aure. Ya ce, Momi, ni kawai ji na yi auren ma ya fita a kaina, amma zan yi tunani kan hakan. Ta ce, mai son, na yafe ka maka, Ubangiji ya yi maka albarka ya shirya min ka. Ya amsa da amin yana rintsa hannunta cikin nasa. Ta ce, ka hau sama ka ba wa dadan ku haƙuri, ka san dai halinsa, maganar har yanzu bata wuce ba a gurinsa. Ka je ka ba shi haƙuri, ka ce ba za ka sake ba. Ya ɗan yamutsa fuska ya ce, Momi, ni wallahi ba na son zuwa gurinsa, na san har yanzu bai huce ba. Gara idan ya sako ma haɗu gurin breakfast sai na bashi haƙurin. Ta ce, a'a, na fi so dai ka je yanzu, duk wani abu da zai yi maka ka jure ka taɓo shi ne. Ya miƙe tare da faɗin, shi kenan Momi, ina ma Daddy mai saurin fahimta ne irin kira, na ji daɗi wallahi. Momi ta yi murmushi tana bin sa da kallo yana hawa step da nufin zuwa gurin dadinsa. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.